الرحمن الرحيم. الحمد لله وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أفضل مبعوث بأفضل ملة إلى أفضل أمة، الذي قال الله في حقه: وإنك لعلى خلق عظيم. نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه أجمعين، وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته وصار على لوائه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، فأحييكم أجمعين بالتحية الإسلامية الخالدة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي قولنا دائما وأبدا: سلام من الله عليكم ورحمة منه وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yabo ga annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barkamu da sake saduwa a wannan masallacin Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na Agga Islamic Center da ke Dogire, Jimeta, Yola, a wannan rana na Juma'a wanda ya dace da 2 ga watan Rajab, wata na bakwai a jerin watanni na Musulunci, a wannan shekara ta hijira, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa garin Madina 1443, wanda kuma shine ya dace da lissafin Nasara, 4 ga watan 2, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2022, domin ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma. A makon da ya gabata mun kwana a aya ta 14 a cikin wannan sura, Suratu Ali Imran, sura ta uku a jerin surori na Alkur'ani in ka fara girge daga sama. Yau kuma insha Allah za mu tashi a aya ta 15 daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: Qul a unabbiukum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله، والله بصير بالعباد.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Qul, ka ce da su, ka gaya musu, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ka ce da su: a unabbi'ukum bi khairin min dhalikum, shin ba kwa son in ba ku labarin abin da ya yi fi alheri sama da abin da aka gabatar a baya? Allah subhanahu wa ta'ala yana tambayan bayinsa abin da na ba ku labarin shi na jin daɗin rayuwa ta duniya, kama daga mata da ‘ya'ya da dukiya mai yawa. Dukiyan nan ta zama gold ne ko silva ne, kowane irin dukiya, dukiya dai ta zama mai yawa. Sannan haka abin da ya shafi kiwo, kiwon nan na tumaki da awaki ne, ko na shanu ne, ko na raƙuma ne, kowane irin kiwo shine an'am. An'am shine kiwon dabbobi na gida. Sannan kuma sai dangane da abin da ya shafi noma, Abin da ya shafi noma. To sai Allah subhanahu wa ta'ala a ƙarshe sai ciki da abun ya ce da abin da ya shafi kiwata dawaki. Galibi waɗannan abubuwa guda shida mutane suna son su. Mutane suna son mata, suna son ƴaƴa, suna son dukiya mai yawa, sannan suna son dawaki, sannan kuma suna son abin da ya shafi noma, sannan kuma suna buƙatan kiwo na dabbobi. Abubuwa guda shida su ne Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta su da cewa zalika mata'ul hayatid duniya. Waɗannan su ne abubuwa na more rayuwa ta duniya. Galibi ana faɗi tashi don a samu waɗannan abubuwa da aka ƙirga guda shida. To shine Allah ya yi tambaya nan, to ka ce musu, shin ba ka son ba ku labarin abin da ya fi wannan ɗin alheri, abin da ya fi wannan falala, abin da ya fi mata, ya fi ƴaƴa, ya fi dukiya mai yawa, ya fi kiwatan dawakai, ya fi dukiya mai yawa, ya fi noma, ya fi kiwon dabbobi na ni'ima, shine dabbobi na gida? Shin ba ka so in ba ku labarin abin da ya fi wannan? Kaddara sun ce eh, muna so. To tunda kuna so, to sai Allah ya ba da labarin abin da ya fi waɗannan. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lilladina taqaw inda rabbihim, waɗanda suka tsoraci ubangijinsu, waɗanda suka ji tsoron Allah, suka kiyaye umarninsa, suka bar abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana, to zai tabbata a gare su. Me zai tabbata a gare su? Jannat, gidajen aljanna. Suna da gidajen aljanna. Duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, to Allah na masa albishir cewa zai samu gidan aljanna. Kamar yadda a baya ma Allah ya yi mana irin wannan albishir ko? Allah ya ce wa bashiril ladina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Wanda in akwai sauran lokaci sai mu koma ayan ne. Allah yana wa bayinsa albishir cewa matuƙar sun inganta imaninsu, suka kyautata ayyukansu, suka tsare dokokin Allah, to Allah yana musu albishir da aljanna. Allah na musu albishir da aljanna. A cikin aljanna nan duk wani dangi na ni'ima akwai a ciki, kama daga mata ɗin da ake so a duniyan har ma da matan aljanna. Akwai dangi na ni'ima a cikin aljanna. To waɗanda suka kyautata aiki, suka yi imani, suka kyautata aiki, to zai tabbata a gare su gidajen aljanna. Yaya gidajen aljannan suke? Tajiri min tahtiha al-anhar. Koguna suna gudana a ƙarƙashin gidajen. Akwai kogi na madara, ga kogi na zuma, ga kogi na giya, ba irin giya na duniya mai sa ciwon kai ba, a irin giya na aljanna. Ga kogi na ruwa, kamar yadda Allah ya bayani a cikin suratu Muhammad. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce matsalul jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharin min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin laddatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarat wa maghfiratun min rabbihim kaman huwa khalidun fin nar wa suqu ma'an hamiman faqatta'a am'a'ahum. A cikin suratu Muhammad aya ta 15 sai Allah ya kwatanta aljanna, ya ba mu kwatance na aljanna, siffa na aljanna, description na aljanna. Yaya aljanna take? To sai Allah ya ce to ga siffan aljanna, kowane abu za a baka kogi-kogi. Kaga yanzu a duniya wanda yake da ruwa tanki ɗaya, to kaga babu kaman shi, ya aje tanki a sama, to kaga wannan shine mai kuɗi ko? Talaka kam aranda ne ruwan shi yake. To a aljanna kogi za a baka ruwa ɗin, kogi za a baka kogi sukutum. Zuma ba wai kaga mai kuɗi zai sayo jarkan zuma ne, zai sayo jarka, mai dan daidai daidai ya sayo galon. Talaka kuma sai ya samo ɗan goron faro, haka ne ko? Talaka kun kanka ma ba zai samu zuma ba. To a aljanna za a baka kogi ne na zuma, ina kogi. So shine Allah subhanahu wataala yana siffanta mana aljanna. Sai Allah subhanahu wataala ya ce kwatance na aljanna, siffa na aljanna shine kowane abu za a baka kogi kogi.
Sai Allah ya ce mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, siffan aljannan da aka yi wa masu imani kwatancensa, aka yi musu alkawari cewa in sun kyautata aiki, sun yi imani, suka kyautata ayyukansu, to za a ba su wannan aljanna. Alkawari ne na Allah. Duk wanda ya yi imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da ranar tashin alkiyama da kaddara na alheri da na sharri, ya yi imani da duk abin da ake buƙata yi imani da shi, kuma ya kyautata aikinsa, to Allah ya yi masa alkawarin shigar da shi gidan aljanna. Yaya aljannan take? Me da me a cikin aljannan? Sai Allah ya ce fiha anharun min ma'in. A cikin aljanna akwai kogi na abin nan na ruwa, kogi na ruwa. Za a baka kogi na ruwa, ruwa kogi guda za a baka. Gida wani zai ce to ai kogi kam kamin in shanye zai ɓaci. To sai Allah ya ce ghairi asinin, ruwan baya lalacewa, baya ruɓewa, baya gansa kuka, baya lalacewa, ba zai ɓaci ba san, ba zai canza ba, ba za ka ji yana wari ba. Kaga a duniya in ruwa ya daɗe ya daɗe, to shikenan sai ya fara wari. To ba ruwan aljanna ba kenan. Ruwan aljanna kan baya wari, ko menene daɗewansa baya wari. Shi Allah siffanta ya ce ghairu asin, shi wannan ruwan ba zai canza ba, ba zai yi wari ba. To kaga za a baka kogi na ruwa, kogi yana gudana ƙarƙashin gidanka. Ka san wanda ya kai mai kuɗi ne zai je gefen kogi sai ya yi gida. A Saudiya kama wani a cikin kogi ma zai gidan shi, sai ya saka filoli masu ƙarfi a kan kogi fa, sai gidan shi ya daga bene a kan kogi saboda dukiya. To haka ma aljanna, ƙarƙashin gidanka to akwai koguna, daga cikin koguna ne akwai kogi na ruwa. Sannan sai Allah ya ce wa anharin min laban, sannan akwai kogi na madara. Ba kana sayan madara kwano ɗaya ba? Yardugo, yardugo gotel ko? Yawwa, wanda ya isa ne zai sai kwano ɗaya ko kowane rana. Ila Alhaji wani kam zai sayo galon ɗaya. To kogi za a baka, za a baka kogi na madara. Sannan madaran kila wani zai ce yo ai madara yana ɓaci ai. To sai Allah ya ce lam yataghayyar ta'amu, shi madaran aljanna baya lalacewa, baya ɓaci. To za a baka kogi guda na madara. Sannan sai Allah ya ce wa anharun min khamrin, sannan za a baka kogi kuma na giya. Giya, giya ɗin nan, amma ba irin giya na duniya mai ɗaci, mai sa ciwon kai, mai fitar da mutum daga cikin hayyacinsa, ba irin wannan ba ne. A'a, wancan giya na lahira mai tsananin daɗi ne. Allah ya siffanta giyan, sai Allah ya ce ladzatin lisharibin, shi wannan giya na aljanna mai daɗin sha ne, in kana sha zaka ji daɗi. Sannan wa anharun min asal, Allah ya ce sannan za a ba ɗan aljanna kogi kuma na zuma, za a ba shi kogi na zuma. Wani zai ce to wani irin zuma ne? Sai Allah ya ce musaffa, zuman ɗin wanda aka tace, an cire duttin, me ya saura? Shesha, sauran ka sha kawai. Kaga komai kogi kogi ake baka, kogi kogi za a baka kowane abu. Sannan sai Allah ya ce walahum fiha min kulli thamarat, sannan su yan aljanna kowane nau'i na bishiyoyi, kowane nau'i na fruit akwai a cikin aljanna, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, da wanda ka taba tunaninsa da wanda baka taba tunaninsa ba, nau'i nau'i na kayan marmari. Sannan bugu da ƙari sai Allah ya ce maghfiratun min rabbihim, sannan yan aljanna Allah ya gafarta musu zunubansu, ba zai taba kama su da laifinsu ba. Allah ya riga ya rufe laifukan, ya gafarta, ya kankare. Sai Allah ya ce to shin wanda aka shigar da shi aljanna aka ba shi irin nau'uka na jin daɗi kaman wannan misali. A wasu ayoyi ana cewa hadda mata, hadda mata, kamar yadda za mu karanta a cikin suratul baqara. To sai Allah ya ce kaman huwa khalidun fin nar, to wanda ya shiga aljanna zai dawwama a cikin aljanna, ba mutuwa, ba tsufa, ba rashin lafiya. To shin zai yi daidai da wanda aka tura shi wuta, shi ma zai dawwama a cikin wuta ɗin? Daidai suke? Ba daidai suke ba. Wannan yana cikin ni'ima, yana cikin jin daɗi ɗan aljanna, wancan kuma yana cikin azaba. Kaga ba za ka haɗa su ba. To kowa an saka mishi ne daidai aikin shi. Wannan ya yi haƙuri, ya kyautata ayyukansa, wannan kuma ya yi kishiyan haka. Sai aka saka wa kowa daidai aikin shi. Sai Allah ya ce wasu kuma an hamiman, Su ‘yan wuta za a dinga shayar da su wani ruwa mai tsananin zafi. Faqatta'a am'a'ahum, da sun sha wannan ruwan sai ruwan ya yanke hanjinsu saboda tsananin zafi. To shine Allah ya ce to shikenan, yanzu tunda kuna son abin da ya fi abin da aka bayyana a baya, to ga abin da ya kamata ku yi himma wajen samunsa, shine samun aljanna. Kuma kowane mutum da ya za a bashi wani abin da aka girga ba, wani abin da aka girga na kogi kogi din, kowane mutum da ya za a bashi, ba wai za a yi sharing ba ne, a'a, ba haka ba ne. Kowa da nashi, kowa da kogin shi da kogunan shi, kowane mutum da kogunan shi na abin da aka ambata a cikin gidan shi. Har da bishiyoyin ma. Shi bishiyan aljanna ba sai ka samu dogon sanda ka taba shi ya faɗi ka ɗauka ba, ko ka hau sama, a'a. Shi bishiyan aljanna daidai tsayinka haka daidai bishiyan yake. In kana zaune sai ya zo daidai da kai sai ka cire ka. In kana tsaye sai ya yi ɗan tsawo daidai da tsayinka. In kana kwance sai ya sauka ƙasa daidai da za ka iya tsinkawa ba tare da ka sha wahala ba. Babu wahala aljanna. Allah ka ba mu aljanna, Allah ya kare mu daga wuta. Sannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bayan yan aljanna sun shiga aljanna, to khalidina fiha, za su dawwama a cikin aljanna nan ba fita, ba fita. Ka san daɗin, wato abin da ake jin tsoro na daɗi shine ƙarewa. Matsalan daɗi ƙarewa. To sai Allah ya ce to khalidina fiha, in sun shiga aljanna nan za su dawwama a ciki ba fita. Sannan ba rashin lafiya, ba tsufa, ba wahala. Sannan a cikin aljanna nan akwai abubuwan da ido bai taɓa gani ba. Annabi ya ce a cikin aljanna ma la ainun ra'at, akwai abubuwan da ido bai taɓa gani ba a cikin aljanna, kunne bai taɓa jin shi ba, mutum bai taɓa tunanin abun akwai shi ba ma, na dangin abubuwa na more rayuwa akwai shi. Sannan kuma in sun shiga za su dawwama, babu ranar fita, ba ranar fita. Sannan ba tsufa. Ka san galibi ana jin tsoron tsufa, ka gani ana jin tsoron tsufa, to sai aka ce to ba tsufa, za ka tabbata saurayi kullum kana nan saurayi, ba tsufa. Sannan kaga ana jin tsoron rashin lafiya, to ba rashin lafiya aljanna, babu rashin lafiya, babu wahala. Sannan sai Allah ya ce a cikin aljannan nan wa azwajun mutahhara. Sannan a cikin aljannan nan yan aljanna za a ba su mata. Kaga daga cikin abin da ake more rayuwa na duniya akwai mata ko? Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Allah ya ƙawata wa mutane abubuwa na sha'awa, daga ciki akwai mata. To sai Allah ya ce to yan aljanna walahum fiha azwaj, suna da mata a cikin aljannan nan, suna da mata a cikin gidajensu na aljanna. Matarka ta duniya in ta kyautata aiki za a sa ku tare. Idan kuma ta yi aure sama da ɗaya, to mijinta na ƙarshe shine mijinta a aljanna, in su dukansu biyu sun tabbata ɗan aljanna. Idan kuma ɗaya bai tafi aljanna ba, sai a haɗa shi ko a haɗa ta da wani daban. To ya sifan matan aljanna nan suke irin na duniya? Sai Allah ya ce a'a, mutahhara, su matan aljanna tsarkakakku ne. Allah ya tsarkaka su daga jinin haila, ba sa jinin haila, ba sa yi, ba sa yin jinin haifuwa, ba sa yi, ba sa rashin lafiya, ba sa tsufa. Sannan kuma ba sa abubuwa na ƙazanta, ko nyawu ɗin nan, tofar da nyawu ba sa yi, majina babu, kaki babu, zuwa bawali bandaki, ka je bandaki babu, zuwa bandaki, bandaki babu, ba a yin bawali, ba a yi aljanna. Sannan ba a yin bayan gida a aljanna. Yan aljanna ba sa yin bawali, ba sa yin bayan gida, babu, sai jin daɗi kawai. Kamar waɗannan abubuwan duka akwai hadisai a kansu, idan lokaci ya bar mu sai mu karanta hadisan insha Allah. To menene a cikin aljanna nan? Jin daɗi ne kawai, jin daɗi ne tsantsa a cikin aljanna. Sannan akwai abin da ya fi aljanna nan daɗi. Wani zai sha mamaki, to menene abin da ya fi aljanna kuma daɗi? To sai Allah ya ce wa ridwanun min Allah, samun yardan Allah shi kuma ya fi aljannan daɗi. Allah subhanahu wa ta'ala zai ce ma ‘yan aljanna, araditum? Kamar za ka samu hadisi na cikin Sahih Bukhari da kuma Sahih Muslim.
Hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, inna Allah yaqulu li ahli al-janna ya ahli al-janna. Allah subhanahu wa ta'ala zai ce wa ƴan aljanna, Allah ya samu na cikin su. To Allah zai ce wa ƴan aljanna, Allah ya ce ya ku ƴan aljanna. Sai ƴan aljanna su amsa su ce labbaika wa sa'adaik, ya Allah muna amsawa, ya Allah muna amsawa. Fa yaqulu, sai Allah ya ce bayan sun amsa, hal raditum, shin kun yadda da abin da na baku na ni'imar aljanna? Kun gamsu? Kun yadda da wannan? Sai ɗan aljanna sai su ce wa ma lana narda, me yasa ba za mu yadda da wannan ba ya Allah? Yo ai ka ba mu abin da baka ba wa kowa ba. Qad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqik. Ai abin da ka ba mu na aljanna babu wani wanda bai samu aljanna ba da ya samu irin wannan. Ƙarshen jin daɗin lahira shine aljanna. More rayuwa ta lahira ita ce aljanna. To ya Allah, tunda ka girmama mu, ka taimaka mana, ka jiƙa tausayin mu, ka samu a gidan aljanna, yo ai babu kuma abin da ya fi wannan. Fa yaqulu, sai Allah sai ya ce ana utikum afdal min dhalik. To ni yanzu zan baku abin da ya fi aljanna ma. Sai suka karkada kunnuwa suna sauraro, yo menene yafi aljanna? Qalu, sai suka ce ya rab, wa ayyu shay'in afdal min dhalik? To menene kuma yafi aljanna ya Allah? Me yafi aljanna? Fa yaqulu, sai Allah ya ce uhillu alaikum ridwani, zan saukar muku da yaddata. Daga yau na yadda da ku, ba zan sake fushi a kansu ba, zan sake fushi da ku ba. Na yadda da ku, fala asqatu alaikum abadan, ba zan sake fushi da ku ba. To wannan yafi aljanna. Domin a cikin suratul Tauba Allah ya ce wa ridwanun min Allahi akbar, wa ridwanun min Allahi akbar. Samun yaddan Allah ya fi aljanna daɗi. Amma ba wanda zai samu wannan fa sai ya shiga aljanna tukuna. Mataki na farko a samu aljanna, sannan sai a je mataki na biyu a samu yardan Allah. To wannan sai nuna maka ashe kenan ka yi faɗi tashi a duniyan nan, yaya za ka samu yardan Allah? Sai ka samu yardan Allah tun daga nan duniyan, sannan za ka samu yardan Allah a lahira. Idan mutum ya bar yardan Allah a duniya, ba zai samu yardan Allah a lahira ba. Ya za a samu yardan Allah? Hanyoyi biyu: abinda Allah ya ce yi, ka yi; abinda Allah ya ce bari, ka bari. Shikenan, to sai Allah ya yarda da kai. Ka yarda da abinda Allah ya sa ka, ka yarda da abinda Allah ya hana ka, to shikenan a ranar lahira shi kuma sai Allah ya yarda da kai. To wannan samun yardan Allah ɗin nan, to shi ya fi ma aljanna daɗi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dakhala ahlul jannati aljanna, idan yan aljanna suka shiga aljanna, sai mala'ika ya zo ya yi kira ya ce inna lakum maw'idan indallah, ya ku yan aljanna, akwai wani alkawari da Allah ya yi muku. Yuridu an yunjiza kumuhu, Allah yana son ya cika muku wannan alkawarin da ya yi muku. Menene wannan alkawarin? Shine ganin Allah. Ina mun gane wannan abin da ya fi aljanna shine samun yaddan Allah da kuma ganin Allah. Dama Allah ya yi alkawari a cikin suratu Yunus aya ta 26, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lilladhina ahsanul husna wa ziyada, lilladhina ahsanul husna wa ziyada wa la yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhilla ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratu Yunus aya ta 26 ya ce waɗanda suka kyautata ayyukansu a duniya, sun kyautata ayyukansu a duniya, duk abin da Allah ya ce yi sun yi, duk abin da Allah ya ce bari sun bari, to Allah zai shigar da su gidan aljanna, ita ce alhusna. Allah zai shigar da su gidan aljanna, sannan Allah zai yi musu ƙari akan wannan, ya ba su abin da ma ya fi aljanna. Menene abin da ya fi aljannan nan? Samun yardan Allah da kuma ganin Allah. Samun yardan Allah da kuma ganin Allah. To saboda haka za su ga Allah. Yaya za su ga Allah? Allah zai ba su dama, Allah zai yaye musu wannan shamaki. Fayakshiful hijab, to sai Allah sai ya yaye wannan haske da yake hana ganin Allah.
Wannan haske da yake hana ganin Allah, so sai Allah ya yaye shi. Wato shi Allah haske ne, yana da haske, haske sosai, wanda hasken ɗin mutum yana gani kawai zai faɗi ya mutu. Nabi Musa lokacin da ya yi hira da Allah subhanahu wa ta'ala, ya ji daɗin hira da Allah, yana jin maganan Allah, yana jin sautin Allah, sai ya ce rabbi arini anzur ilai, ya Allah tunda ina jin muryanka ka bani dama in ganka. Sai Allah ya ce lan tarani walakin inzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Sai Allah ya ce to shikenan, ga wannan dutse nan ka dinga kallon shi. Daman sun yi hiran din, sun yi tani din a wajen wani dutse ana ce masa Duru Saina, kusa da dutse. Sai Allah subhanahu wataala ya ce to shikenan, ni dai na gaya maka ba za ka gani a duniya ba, amma tunda ka nace sai ka gani, to ka dinga kallon wannan dutsen. Fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. In dutsen nan ya iya tabbata a inda yake bai narke ba, to za ka iya gani na. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa falamma afaqa qala subhanak. Lokacin da Annabi Musa ya dinga kallon dutsen, yana nan ya zurawa dutsen din ido, yana kallon dutsen, yana kallon dutsen, da hasken Allah subhanahu wataala ya fara bayyana a jikin dutsen, sai dutsen ya narke. Dutse fa, da dutse da mutum wanne ya fi ƙarfi? Kaga ba a hadawa. Dutse, babban dutse na wanda ake ce masa tsauni, sai ya narke gaba ɗaya. Annabi Musa sai ya faɗi ya tsuma, ya faɗi ya tsuma, ya tsuma. Wannan ma don Allah ya kaddara ba zai rasu ba ne, shi yasa Allah ya kiyaye rayuwarsa. Ya suma. Lokacin da ya farfado ya ce ya Allah na tuba, ya Allah na tuba. To tun da dutse bai iya ɗaukan hasken Allah ba, bai iya jure ma hasken Allah ba, yaya kuma ɗan adam mai rauni? To a ran tashin alkiyama, domin mu samu daman ganin Allah, fa yakshiful hijab, sai wannan hasken Allah ya yaye shi. Fayanzuruna ilaihi, sai su kalli Allah. Abu mai daɗi, Allah da ya halicce ka, Allah da ka bauta masa a duniya, sai ka kalle shi. Annabi ya ce fa wallahi ma a'tahumullahu shay'an ahabba ilaihim min an-nazari ilaihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantse ya ce wallahi babu wani abu da Allah ya ba ma ƴan aljanna da ya fi falala, ya fi soyuwa a wajen ƴan aljanna sama da kallon Allah. Ga samun yardan Allah, ga kuma ganin Allah ne. Ga ganin Allah ne. Wannan yana da daɗi a wajen ƴan aljanna. To shi yasa sahabbai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Huraira a cikin Musnad na Imam Ahmad, ka duba hadisi na 10,906. Hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu ya ce qala nasu, mutane suka tambayi manzon Allah suka ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, hal lana rabbana yawmal qiyama, shin za mu iya ganin Allah ran tashin alkiyama? Annabi ya ce ba kwa kallon rana? Suka ce ƙwarai muna kallon rana. In kuna kallon rana kuna cunkoso, wannan ya ture wannan, wannan ya kure wannan? Suka ce a'a. Hal tudarruna fi shamsi, idan rana ta fito ba abin da ya tsare, ba gajimare, ba hazo, ba komai, rana ta fito, ba kuna kallon rana ba? Suka ce muna kallo. Kuna turereniya, wannan ya ture wannan saboda kallon rana? Suka ce a'a. Annabi ya tambaye su na biyu, shin kuna ganin wata musamman lokacin da ya cika ya kai kwana 14? Suka ce muna kallo. Shin kuna ture junanku lokacin da za ku kalli wata ko rana? Suka ce sam. Sai annabi ya ce fa innakum tarawna rabbakum yawmal qiyamati kadhalik. Sai annabi ya ce to shikenan, kamar haka za ku ga Allah a ranar tashin alkiyama, ba tare da sai an ture ma juna ba, ba tare da sai an ture juna ba. A'a, kowa zai gani irin yadda ake kallon rana, irin yadda ake kallon wata lokacin da ya cika, ba abin da ya kange shi, ba abin da ya tsare ranan ko watan. To haka kuma za a ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan sai ya nuna maka wato daraja na aljanna. Bayan ka shiga aljanna, to sai Allah ya ce akwai abin da ya fi wannan daɗin, shine samun yardan Allah da kuma ganin Allah. Waɗannan abubuwa guda biyu su suka fi daɗi ga ɗan aljanna a cikin aljanna. Kamar yadda Alƙur'ani ya tabbatar da ganin Allah a cikin suratul Qiyama, sai Allah ya ce wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira. Akwai wasu fuskoki a ranar tashin alkiyama farare, Duk wanda kaga fuskan shi ranar tashin alkiyama fari, to dan aljanna ne. Ko da a rayuwa ta duniya baki ne, to a ranar tashin alkiyama sai mai da shi fari, za a mai da shi fari. To wanda ka gan shi fari a ranar tashin alkiyama, to su ne yan aljanna. Ila rabbiha nadira, za su kalli Allah ranar tashin alkiyama. In sun shiga aljanna shikenan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana su gan shi, ya yi musu tambaya, shin kun yadda da abin da na baku? Su ce me zai hana mu ki yadda? Yo ai abin da ka ba mu baka ba wa kowa ba, duk wanda bai shiga aljanna ba bai samu wannan ba, ai ka fifita mu, ka darjanta mu. Sai Allah ya ce to shikenan, ku kasa kunne ku ji da kyau, zan baku abin da yafi wannan ma daɗi. Sai suka ce menene yafi wannan daɗin? Sai Allah ya ce ai shine samun yadda ta, daga yau na yadda da ku, ba zan sake fushi da ku ba. Wannan ya fi kome. Ga ku sun ga Allah, ga su sun ji maganan Allah, sannan ga Allah ya ce ya yadda da su, ba zai sake fushi da su ba. To wannan sai nuna maka muhimmancin aljannan nan. A ƙarshen ayan sai Allah ya ce wallahu basirun bil ibad, Allah yana ganin abin da bayi suke aikatawa. Duk abin da muke aikatawa Allah yana kallo. To saboda haka sai mu aikata kyawawan ayyuka, mu nisanci miyagun ayyuka. Mai gidanka ya sa ka aiki, yana kallon ka. Yo ai za ka yi aiki mai kyau ko? Kaga yanzu ana gina hall a nan, idan mai lura da aikin ne ya je ya tsaya yana kallon lebirori nan, za ga za su yi aiki mai kyau. Ba za su je su zauna a gindin bishiya ko a gindin inuwa suna hutawa ba, ina za su yi aiki tukuru. To wannan sai ya nuna maka kenan ashe tun da Allah yana kallon mu, to ba za mu ji kunyan Allah mu aikata abin da Allah yake so ba, ba za mu ji kunyan Allah mu bar abin da Allah baya so ba. To lallai Allah ya cancanci mu ji kunyan shi. Idan kuma mu ji kunyan Allah ba, to za mu shiga matsala ranar tashin alkiyama. Allah subhanahu wa ta'ala basirun bil ibad, yana kallon abin da bayinsa suke aikatawa, saboda haka zai saka musu a ranar tashin alkiyama kowa daidai aikin shi. Wanda ya mai kyau ya samu mai kyau, wanda ya mara kyau ya samu mara kyau. Kada wani zamani zai yi mara kyau kuma yana son ya samu mai kyau. Ka san wani haka yake, yana son ya yi mara kyau amma kuma shi ba a son a saka masa da mara kyau. A'a, ba haka yake ba. A'a, za a saka maka daidai aikinka ne. Wa an laysa lil insan illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al jazaa al awfa. A tashin alkiyama mutum bai da ladan komai sai daidai abin da ya aikata. Daidai aiki daidai sakamako. Aiki mai kyau sakamako mai kyau, aiki mara kyau sakamako mara kyau. Innama hiya a'malukum uhsiha lakum. Allah ya ce waɗannan su ne ayyukan da kuka aikata a duniya, ni kuma na yi ta kirgawa, na yi ta ƙididdigawa, gashi yanzu zan saka muku. Wanda ya samu mai kyau ya gode ma Allah, wanda kuma ya samu mara kyau to shikenan kar ya zargi kowa, ya zargi kanshi. To wannan sai ya nuna mana wato muhimmancin tanadi domin wannan rana, rana na alkiyama, rana na gabuwa da Allah subhanahu wa ta'ala, domin mutum ya samu ya tsira lami lafiya. To waɗannan ‘yan aljannan a cikin suratu al-Baqara Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu albishir cewa zai shigar da su aljannan nan fa, amma sai Allah ya sa sharadi domin mutum ya tabbata dan aljanna sai da sharadi biyu. Sai Allah ya ce wa bashiril ladina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah ya ce waɗanda suka yi imani suka inganta ayyukansu, kaga ga imani abu na farko domin tafiyan aljanna. Idan kana son ka tafi America, yau ba akwai sharuɗa ba, sai an baka visa, sai ka sayi tiket, sai ka kiyaye dokoki na ƙasan. Haka kuma duk wata ƙasa da za ka je sai ka kiyaye dokoki, sai ka kiyaye sharuɗa kamin a baka dama ka shiga ko. To aljanna shine bulus, a je a shiga ba dokoki ba sharuɗa? A'a, annabi ya ce lallai aljanna tana da tsada. Ala inna sil'atallah ghaliya. Kayan Allah fa yana da tsada, ba arha gare shi ba, sai da sharuɗa. To sharaɗi biyu zai kai ka aljanna. Sharaɗi na farko imani, ka yadda akwai Allah ɗin, ka yadda Allah shi ne za a bautawa, ba a bautawa kowa, ba a bautawa komai sai shi. Sannan kuma ka inganta ayyukanka.
Ayyuka masu kyau za ka aikata, ka nisanci miyagun ayyuka. Binda Allah ya ce yi, ka yi. Allah ya ce bari, ka bari. To in kai haka, to za ka tabbata cikin ɗan aljanna. Kuma in ka shiga aljanna, za a kawo maka nau'uka na kayan marmari daban-daban, kuma mai kama da juna. Shi ɗan aljanna su ce, kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl. Da yake kayan marmari da ake kawo musu yana kama da juna. In an kawo musu sai su ce, yo ai da an kawo mana irin wannan. Sai sun ɗanɗana sai su ji akwai bambanci. Yayi kama da juna ne a ganin ido, amma in an sa a harshe daban ne, saboda ana kawo musu abun yana kama da juna. Sannan a cikin aljannan nan suna da mata waɗanda ba sa yin haila, ba sa wani jini ko na haila ko na haifuwa, kamar yadda muka faɗa ɗazu. Sannan in sun shiga aljannan nan za su dawwama a cikin aljannan nan, babu mutuwa, babu tsufa, kamar yadda muka faɗa ɗazu. Sannan kuma ga dangi na jin daɗi a cikin wannan aljanna, dangi na jin daɗi daban-daban a cikin wannan aljanna, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi wanda ya zuwa cikin Sahihul Bukhari da Sahih Muslim, hadisin Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu, yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yace, inna ahlal jannati ya'kuluna fiha wa yashrabun. Su yan aljanna suna ci suna sha, suna ci suna sha, amma ba irin ci da sha na duniya ba. Sai Annabi ya ce wala yatabawwalun wala yataghawwatun. Za su ci za su sha, amma ba za su buƙaci bandaki ba, ba sa buƙatan bandaki, ba zuwa bawali, ba zuwa bayan gari, babu. To ya za a yi? Sai Annabi ya ce jusha, idan mutum yana buƙatan bandaki kawai zai yi abin nan ne, zai wa'i wa'ugo. Ya ake faɗa da Hausa? Wa'ugo. A ba ta shawa ba ne. Ina ga Alhaji Ibrahim yana jin Hausa. No bai ta wa'ire?
Ok, irin gyatsa.
Gyatsa, wani ya fassara ya ce gyatsa. To gyatsa kawai shine zuwa bandaki, ko bawali ko bayan gida, sai mutum ya gyatsa, shikenan. Ba idan mutum ya ci ya sha a duniya yana yin gyatsa ba? To shikenan, to wannan gyatsan shine a madadin zuwa bandaki. Ka gani? Annabi ya ce la yatabawwalun wa la yataghawwatun, ba zuwa bandaki sam, ko number 1 ko number 2 duka babu. Sannan sai Annabi ya ce wala yamtakhituna, sannan ko kaki ba sa yi, ba sa yin kaki. Ba a duniya ana yin mura ba, sai ka ji mutum yana ta atishawa, yana ta kaki, ko ya dinga damin mutane da kaki. To a aljanna ba kaki, ko kaki nan ba a yi. Annabi ya ce ba sa yin kaki. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba sa yin rashin lafiya. Annabi ya ce la yasqamun, babu rashin lafiya. Sannan Annabi ya ce ba sa tsufa, suna nan samari samari har abadan abadina, suna nan samari samari, babu tsufa. Sannan Annabi ya ce suna nan dogaye dogaye ne. Ya ce kowane mutum za a tada shi a ranar tashin alkiyama, in an shigar da shi aljanna, za a maida tsayinsa irin tsayin Annabi Adam. Annabi ya ce ala surati Adam, ko a wani riwaya ala surati abihim Adam. Wato kowane mutum za a bashi irin tsawon Annabi Adam. Yaya tsawon Annabi Adam? Sai Annabi ya fassara. Annabi ya ce sittuna dira'an fi sama, tsawonsa zira'i 60. Zira'i shine kamu da ya kama haka haka, ka buga guda 60. Yanzu ni dinan ba zai wuce kila ka buga guda huɗu ba, ni ba zan wuce gaban guda huɗu ba. To ka gane, da ni da alarama duka ba za mu ci zira'i 4 ba, in ya yawa 5. To dan aljanna kuma zira'i 60. Wane polwaya kenan? Ka san polwaya nan da kai gani? To tsawon dan aljanna ya fi haka. Eh na'am, ya fi haka. Wato malam ya yi bayani a nan mai tsawo, kamar ƙara kaɗan. Wannan tafsirin sunan shi Tahzibu Tafsir wa Tajridu Ta'wil na babban malamin mu Abdul Qadir Shaibatul Hamd. Akwai hadisai da yawa da ayoyi da yawa ya kawo game da siffa na aljanna, game da siffa na aljanna. To amma mu ƙara guda ɗaya, to shikenan sai mu tsaya, saboda muna so mu ƙara fassara ayan ɗin. Ya kawo hadisi daga cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, Da kuma Abu Sa'id radiyallahu anhu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza dakhala ahlul jannati aljannata yunadi munadi. Annabi ya ce idan yan aljanna suka shiga aljanna, to sai mala'ika ya zo ya yi kira, ya yi kuwa, ya sanar, ya ce ya ku yan aljanna, inna lakum an tahyau fala tamutu abadan, inna lakum an tahyau fala tamutu abadan. Ya ku yan aljanna, za ku dawwama cikin wannan aljanna babu mutuwa, babu mutuwa. Wannan na ɗaya. Wa inna lakum an tasihhu fala tasqamu abadan. Sannan za ku zama masu cikakken lafiya, ba za ku yi rashin lafiya ba sam har abada. Sannan na uku, wa inna lakum an tashibbu fala tahrimu abadan. Sannan za ku tabbata samari, ba za ku tsufa ba har abada. Eh, ba za ku tsufa ba har abada. Wata riwaya ta nuna maza za a tada su yan shekara 33 uku, mata kuma yan shekara 15 biyar. Wata riwaya ta nuna haka. To kaga matashi kenan na shekara 33, kaga matashi. Mace kuma yar shekara 15, kaga matashiya ita ma. Kamar yadda wata riwaya ta nuna, annabi ya ce wa inna lakum an tashibbu, za ku zauna a cikin aljanna kuna matsayin samari babu tsufa, fala tahrimu abadan, ba za ku tsufa ba har abada. Sannan wa inna lakum an tan'amu fala tab'asu abadan. Sannan za ku yi ta jin daɗi a cikin wannan aljannan, ba za ku shiga wahala ba sam har abada, cikin jin daɗi kawai. Kaga galibi idan mutum yana cikin jin daɗi, abin da ke jin tsoro da fargaba kada wannan jin daɗin ya ƙare. Eh, ka san wanda yake cikin jin daɗi to ya fi tsoron kada jin daɗin ya ƙare. Ku fahimta? To shi yasa sai Allah ya ce to shikenan a bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to za ku dinga jin daɗi a cikin wannan aljannan, ba za ku sha wahala ba sam sam. To ‘yan aljanna nan sai Allah ya siffanta su, ya ba su wasu sifofi, sai mutum ya siffantu da waɗannan sifofin sannan zai tabbata ɗan aljanna. Sai Allah ya ce alladhina yaquluna rabbana.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
To ga sifofin ‘yan aljanna. Domin mutum ya tabbata ɗan aljanna to sai ya siffanta da waɗannan sifofin. Yaya sifofin ‘yan aljanna? Ga sifofin. Allah ya ce alladhina yaquluna rabbana, su ‘yan aljanna su ne waɗanda suke yin addu'a, suna yin addu'a. Domin ka shiga aljanna to kana buƙatan addu'a. Shi yasa annabi ya koya mana mu dinga roƙon Allah aljanna. Shi yasa annabi ya ce ma idza sa'altumullaha aljanna fas'alul firdaus. Annabi ce in za ku roƙi Allah aljanna nan ma ku roƙi aljanna na koli, aljanna na ƙarshe gaba ɗaya, shine firdaus. Eh, shi yasa addu'o'in annabi yana nan da yawa. Allahumma inna nas'aluka aljanna wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal wa na'udhu bika allahumma minan nar. Ga wancan a cikin Qur'ani ma Allah ya koya mana rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya Allah, duk wani abu mai kyau a duniya ka ba mu, duk wani abu mai kyau a lahira ka ba mu. Kaga daga cikin kyawawan abubuwa na lahira ko ma koli ƙarshen kyawun na lahira shine aljanna, shine aljanna. To mu'minai suna yin addu'a, suna cewa Allah ka ba mu duk wani abu mai kyau a duniyan nan, duk wani abu mai kyau a lahira kuma ka ba mu, sannan ka kare mu daga shiga wuta. Idan mutum bai shiga wuta a ina yake? Yana aljanna. Domin a lahira gida biyu ne, wanda ba gan shi a aljanna ba to ko shakka babu yana wuta, wanda ka gan shi a wuta to ba aljanna. Gida biyu ne kawai. To suna addu'a, daga cikin sharuɗa na shiga aljanna to sai addu'a. To menene addu'an da suke yi? Suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, innana amanna, lallai mu mun yi imani. Kaga sharadi na farko kenan, ba a shiga aljanna sai da imani. Kai da akwai Allah, kai da Allah nan shi kadai abun bauta, ka tsaya ka bauta wa Allah tukuru, sannan ka kare dokokinsa, yi na yi, bari na bari. Abu na ɗaya. Sannan faghfir lana dhunubana, ya Allah ka yaye mana zunubanmu, ka gafarta mana zunubanmu. Kana buƙatan wannan addu'a, kana buƙatan Allah ya gafarta maka zunubanka. In Allah ya gafarta wa mutum sai ina? Sai aljanna. Shi yasa idan mutum ya rasu muna ta addu'a, muna ce Allah ya gafarta mishi ko Allah ya gafarta mishi, Allah ya gafarta mishi, domin in Allah ya gafarta mishi ya tabbata dan aljanna. To shine suna addu'a suna cewa to ya Allah, saboda wannan imanin da muka yi da kai da kuma bauta maka da muka tsaya muka yi, ya Allah ka gafarta mana zunubanmu.
Sannan abu na uku, wa qina azaban nar, ka kare mu daga azaba na wuta. Ya Allah, kada ka samu a wuta. To wannan sifa na farko daga cikin sifofi na jan aljanna. Allah ya ƙara siffanta jan aljanna nan, sai ya ce as-sabirina larma.
الصابرين والصادقين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
To daga cikin sharuɗa na tafiyan aljanna kuma har yanzu, to mutum ba zai tafi aljanna ba sai ya tabbata as-sabirina, sai ya tabbata mai haƙuri. Ba shigan aljanna sai da haƙuri, domin ba za ka iya bautawa Allah ba sai ka yi haƙuri. Sai da haƙuri za ka iya bautawa Allah, sai da haƙuri za ka iya barin sabon Allah, sai da haƙuri za ka iya jurewa jarabawan da Allah ya jarabe ka a rayuwa ta duniya, ko na rashin lafiya ko na wani abu daban. To kaga haƙuri akan abu guda uku: kai haƙuri ka bautawa Allah, abinda Allah ya ce yi ka yi, kai haƙuri ka yi. Abinda Allah ya ce ka bari, kai haƙuri ka bari. In Allah ya jarabe ka da wani jarabawa, kai haƙuri akan wannan. To wannan shine na farko daga cikin sharuɗa na tafiyan aljanna, sai an yi haƙuri. Sannan daga cikin sharuɗa na tafiyan aljanna fa, wasadiqina, sai mutum ya zama mai gaskiya, gaskiya cikin maganganunsa, gaskiya cikin ayyukansa. Annabi ya ce mana shi gaskiya yana ja mutum zuwa aljanna. Alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna. Annabi ya ce na hore ku da yin gaskiya, domin gaskiya yana jawo mutum ya kai shi nagarta, nagarta kuma zai ja mutum ya kai shi aljanna. Wa iyyakum wal kadhib, ana ku kiyaye kawunan ku daga ƙarya. Fa innal kadhiba yahdi ila al fujur wa innal fujura yahdi ila an-nar. Domin ƙarya zai jawo mutum ya kai shi fajirci, ya zama mutumin banza. To wannan kuma kasancewa mutum mutumin banza zai jawo mutum ya kai shi wuta. Sannan mutum ba zai gushe ba yana ta neman inda gaskiya yake, face sai Allah ya taimake shi, kuma Allah ya rubuta sunan shi cikin masu gaskiya a wajen shi. Mutum kuma ba zai gushe ba yana ta ƙarya har sai Allah ya yi fushi da shi, ya sa mala'ika su rubuta sunan shi cikin ƴan ƙarya, maƙaryata masu tafiyan jahannama. To kaga kenan kana buƙatar ka zama mai gaskiya, mai gaskiya tsakaninka da Allah. Alƙawarin da ka yi wa Allah zaka bauta mishi, ka tsaya ka bauta mishi. Kai gaskiya tsakaninka da halittun Allah, kada ka yadda kai ƙarya sam, ko da da wasa ne kada kai ƙarya. Annabi in yana yin wasa baya yin ƙarya. To saboda haka ka tabbata mai gaskiya. To daga cikin sifofinsu kuma walqanitina, su ne masu yin biyayya ga Allah. Su ƴan aljanna suna yi wa Allah biyayya. In Allah ya ce yi, suna yi. In Allah ya ce su bari, suna bari. Sannan daga cikin sifofin ƴan aljanna kuma wal munfiqina, su ne masu taimakawa da dukiyoyinsu. Suna ba da zakka, suna ba da sadaka, suna taimakawa masu buƙata, suna riƙe iyalansu, suna kula da iyayensu da ƴan uwansu da duk wanda ya cancanci a taimaka masa suna taimaka musu. Sannan kuma suna sadar da zumunci, sannan kuma danginsu na kusa suna taimaka musu. To daga cikin sifofi na ƴan aljanna kuma wal mustaghfirina bil ashar, su ne masu yin istighfari a lokacin sahur. A lokacin sahur sai mutum ya tashi ya istighfari, irin ƙarfe 4 sai ka tashi, ko ƙarfe 4:30 sai ka tashi, ka yi raka'a ko da guda biyu ne, sai ka zauna kai ta istighfari, astaghfirullah wa atubu ilai, ko kuma astaghfirullah astaghfirullah, kai ta istighfari so 70 ne, so 100 ne, gurgurun yadda zaka iya. Wannan sai ya nuna maka falalan yin istighfari a lokacin sahur. Annabi Yaqub alaihi salam lokacin da ƴaƴansa suka aikata babban laifi sai ya ce to sa'astaghfiru lakum rabbi, zan nema muku gafaran Allah. Sai ya ce amma mu jira lokacin sahur, domin lokaci ne na karɓan addu'a, lokacin sahur ɗin nan. Lokacin kuma shaidan yake sa maka bacci mai daɗi. Lokacin to ka daure kai faɗa da shaidan. Da ƙarfe 4 yayi shikenan sai ka tashi mana. In ya so ka yi bacci da wuri mana, ƙarfe 10 ka yi bacci ko 10:30 shikenan, ko 11 shikenan sai ka bacci da wuri. Domin in ka yi bacci da wuri to insha Allah wannan zai taimake ka wajen tashi da wuri. Kamar yadda Hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari da kuma Sahih Muslim. Hadisin ya nuna cewa ƙarshen dare ɗin nan lokaci ne mai tsada, lokaci ne mai albarka, lokaci ne da Allah yake tallata wa bayinsa tallansa. Allah yana cewa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sahabbai da yawa sun ruwaito wannan hadisi. Ana hadisin ana ce masa mutawatir. Asahhul hadisi kenan, mafi ingancin hadisi shine a ce maka mutawatir. Sama da sahabbai 70 sun ruwaito wannan hadisi. Sahabbai sun fi 70 suka ruwaito wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, yanzilu Allahu tabaraka wa ta'ala fi kulli lailatin ila sama'i dunya hina yabqa thuluthul layli al-akhir. Annabi ya ce Allah subhanahu wa ta'ala yana sauka a ƙarshen dare, sauka da ta dace da shi. Yana sauka a ƙarshen dare, sauka wanda ya dace da shi. Ya sauka ya zo daidai sama na duniya, saman da muke kallo ɗin nan, sama na farko wanda muke kallo, sai Allah ya sauka ya zo wajen daidai irin saukan shi, sauka wanda ya dace da girman shi da ɗaukakansa. Me yake cewa? Fa yaqulu, sai Allah ya ce, hal min sa'ilin fa utiya, akwai mai roƙo ne in biya masa bukatansa? Wa zai roƙe ni in amsa mishi? Wani yana da buƙata kuma yana shirga bacci. To ka tashi a wannan wurin ka roƙi Allah bukatanka. Ga Allah yana tallata maka. Yanzu idan shugaban ƙasa ya ce ina mai buƙata ya zo, ai za mu cika vila ko? Ka gani? To ga Allah da ya halicci kowa da kowa yana tallata maka abun tallan shi. Yace hal min sa'ilin fa'utiya, wa zai roƙe ni in bashi abin da ya roƙa? Hal min da'in fa astajiba la, akwai wanda zai roƙe ni wata buƙata in biya masa wannan bukatan? Hal min mustaghfirin fa aghfira la, wa zai nemi gafara in gafarta mishi? Allah yana ta faɗin haka, yana ta faɗin haka. Annabi ya ce kowane dare fa, kowane dare, kowane ƙarshen dare, ka kasa dare kashi uku, ka kasa dare kashi uku, to kashi na ƙarshe in ka kaddara dare awa huru huɗu ne, to shikenan, to awa 4 na ƙarshe, awa 4 na ƙarshe, kamar daga ƙarfe 4 har zuwa alfijiri ya keto, ka yi ta roƙon Allah, ka yi istighfari, ka nemi gafaran Allah. Lokaci ne da ake amsa addu'a. To shi yasa Nana Aisha ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin witiri a kowane ɓangare na dare. Wani lokaci yana yin witirinsa a farkon dare, wani lokaci yana yin witirinsa a tsakiyar dare. Amma Nana Aisha ta ce fantaha witruhu ila sahar, amma ya fi yin witiri a ƙarshen dare. Haka in za ka iya yin shafa'i da witirinka a ƙarshen dare to shi ya fi. Amma don gudun kada ka makara, to babu laifi ka yi a farkon dare ko a tsakiyar dare. Amma da za ka iya ka jinkirta can ƙarshe, daidai ƙarfe 4 sai ka tashi ka yi shafa'i da witiri, za a rubuta maka ladan ƙiyamun laili, za a rubuta maka ladan kayi tsayuwan dare. To shi yasa hadisin Abdullahi Ibn Umar ya ce wa bawan shi, sunan bawan shi Nafi', ya ce ya bawana, idan lokacin sahur ya yi ka gaya mini. Haka in zai yi bacci, shi Abdullahi Ibn Umar yana da bawa, sai ya wakilta bawan shi ya ce ka dinga lura da alfijiri, in ka ga alfijiri sauran kaɗan ya keto, sauran awa 1, sauran awa 2, ka tashe ni. Lokacin sahur daidai ƙarfe 4 misali, ko kamin haka 3:30 misali. To in wannan lokacin yayi, don Allah, don girman Allah ka gaya mini. To sai ya dinga farkawa cikin dare ya ce masa hal ja'a sahar, lokacin sahur din yayi ne? Ƙarfe 3:30 yayi, ƙarfe 4 yayi ne? Yana tambayan bawansa. Sai bawan ya ce a da ɗan saura tukuna, da ɗan saura. Daga ƙarshe in ya tambaye shi hal ja'a sahar, lokacin sahur yayi? Sai bawan shi ya ce masa na'am, lokacin sahur yayi. Me zai yi? Aqbala ala du'a'i wal istighfari, sai ya je alwala, ya zo ya yi nafila ko da raka'a biyu, sai ya kama addu'a, ya kama neman gafaran Allah hatta yusbiha, har gari ya waye, ma'ana har fijiri ya keto, zai ta neman gafaran Allah har sai gari ya waye. Mu ƙara hadisi ɗaya sai mu tsaya, ana nuna lokaci ya gare. Wannan hadisin zaka same shi a cikin At-Tabarani, hadisi na 6757, hadisin Anas ibn Malik radiyallahu anhu, yace Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa, kuma ya kasance yana umurtan sahabbansa cewa su dinga yin istighfari, kamar da Anas ibn Malik yace Kunna nu'maru idza sallaina min al-layli an nastaghfira fi akhir as-sahri 70 marra. Anas ibn Malik radiyallahu anhu ya ce annabi ya kasance yana umurtan mu cewa lokacin sahur ɗin nan lalle mu tashi mu yi nafila ko da ɗan raka'a biyu, sannan mu yi ta istighfari, mu yi ta addu'a, mu yi ta neman gafaran Allah, mu yi istighfari nan mafi karanci mu yi so 70. Mafi karanci mu yi so 70 ko so 100, mu yi ta yi, mu yi ta yi, domin lokaci ne da ake karɓan addu'a, lokaci ne da ake karɓawa mutum tuban da ya yi a wannan lokacin. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaki ya ba mu dukkan alheri, ya kare mu daga dukkan sharri, gafarta mana zunubanmu baki ɗaya, ya shigar da mu gidan rahamarsa, gidan aljanna, kare mu da gidan wuta. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu.